To fa wata sabuwa yanzu-yanzun shahararren jarumi a shafukan sada zumunta mai suna Ali Suwaga ya cire tsoro, inda ya tona asirin malaman Nijar da kuma na ƙasar Ghana bayan mutuwan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shi dai Ali Suwaga ya fusata ne ganin bayan mutuwar Dahiru Usman Bauchi, wa'innan malamai sun fito ƙuru-ƙuru suna kafirta shi ba tare da ganin darajar shi ko mutuncin shi ba, wanda kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi lalle irin miyagun maganganun da wa'innan malaman addini suke faɗa a kan shi, to Sheikh Dahiru Bauchi kwata-kwata ba haka yake ba, domin duk duniya ta ba da shaidar cewar Sheikh Dahiru Bauchi mutumin kirki ne, amma su a wajen 'yan Izala ba su ɗauke shi haka ba, musamman wa'innan malamai biyu. Abin da zai baka haushi, su dai wa'innan malamai, kamar yadda Ali Suwaga yake faɗa, ya ce lalle shi wannan malami shi da yake ƙasar Ghana menene ya haɗa shi da Najeriya in mutum ya zo ya haddasa husuma, inda Ali Suwaga ya ce lalle wannan malamin ɗan Ghana in dai har gaskiya ne wa'azin da yake lalle to ya kamata ya yi ne a kan ƙasar Ghana, tunda ga matsaloli nan da dama wanda Ali Suwaga ya lissafa, amma kwata-kwata saboda tsabar son zuciya bai yi wa'azi a kan ƙasar Ghana ba. Inda kuma Ali Suwaga ya dawo kan wannan ɗan ƙasan Nijar ya ce lalle shi ma in ya isa ya yi wa'azi ne a kan ƙasar Nijar, lalle ya taɓa shugaban ƙasa ko kuma ya taɓa malamai na ƙasar Nijar, amma kuma kwata-kwata bai yi haka ba. Ali Suwaga ya ce lalle da zai kuskura ya wa'azi yanzu a ƙasar Nijar ko kuma ya abin da ya shafi shugaban ƙasa, ya ce lalle idan an kama shi in ya tafi gidan yari ya tafi kenan. To amma kuma saboda tsabar rainin hankali wa'innan malamai biyu ba inda suka rena sai ƙasar nan tamu Najeriya, inda Ali Suwaga ya ce kwata-kwata duk irin wannan matsalar da muke fama da ita na arewacin Najeriya, kullum a kama mutane a yi ta kashewa, ba su taɓa fitowa suka yi wa'azi akan cewar wannan ba daidai ne ba, amma kuma sai mutanenmu wayanda suke cikin addinin musulunci ko da wani lokaci suna son su kore su, inda suke kafirta su, suke ce musu 'yan bid'a. Kuma kowa ya san wannan magana da Ali Suwaga yake faɗa gaskiya ne, inda Ali Suwaga ya ce lalle duk wani gidan iskanci yanzu idan ka ce ƙasar Ghana za ka same shi, inda ce ko da a kafafen sada zumunta yanzu kai sacin ka rubuta Ghana, to lalle za ka ga irin bidiyoyin da 'yan Ghana suke saki wanda ba su dace ba. Amma wayannan malaman addini suna kallo suka shiru saboda tsabar su munafukai ne. Amma nan ƙasar tamu Najeriya, ganin cewa lalle an ƙyale ta babu doka, kowa ya zo ya faɗa abin da ya ga dama, to dalilin nisa kenan su ma wayannan malamai suke sakin bidiyo zafafa bayan rasuwar Dahiru Usman Bauchi domin su haddasa fitina, tunda dai kaga su ba 'yan ƙasar ne ba, duk wani rikici na addini da zai balle kaga ba zai shafe su ba, ba zai kuma shafi iyalansu ba, tunda ba 'yan ƙasar nan ne ba. Abin da zai baka haushi shine zuwan social media, lalle Allah ya kawo mana ita ne domin mu samu sauƙin wasu abubuwa, to amma kuma yanzu an mai da ita wajen haɗin faɗa, domin ga da wanda yake bangon duniya da wanda yake tsakiyar duniya da wanda yake farko, zaka ga duk in ya saki bidiyo kowa zai gani, kuma baka iya tantance lalle mutum a ina yake, sai dai ka san inda asali inda yake ko kuma shi da kanshi ya zo ya faɗi inda yake. To amma kuma sai ga ana rigimar da bai shafe shi ba, babu ruwan shi a ciki, bai sanya aka faro ta ba, kawai sai ga ya tsoma baki ya zo ya matsa wannan abu. Dama ko da wani lokaci an ce dama akwai shaidanu a cikin mutane, to lalle irin waɗannan malamai guda biyu lalle ba ƙaramin shaidanu ne ba, tunda lalle ya kamata inda malaman addini ne ko da gani suka yi lalle ana faɗa, abin da ya fi kamata shine su zo su yi wa'azi akan cewa wannan faɗan da ake tsakanin musulmi da musulmi ba abu ne mai kyau ba. Musulmi an nuna cewa lalle shi ɗan uwan musulmi ne, ba a son ya cuce shi, ba a son ya mishi ha'inci. To abubuwan da ya kamata waɗannan malamai kenan kullum su dage su dinga faɗakarwa akan shi, inda Ali Suwaga ce lalle waɗannan malaman ga su nan tunda suke ba a taɓa gani sun shiga ƙauyuku ba domin su je su yi ma Kiristoci wa'azi da kuma arna wa'azi domin su far wannan addinin da suke na Kiristanci su dawo addinin Musulunci. Ya ce ba su taɓa yin haka ba, amma kuma ko da wani lokaci wanda suke kan cikin addinin za su fito suna kafirta su, suna ce musu 'yan bid'a. Abin da zai baka haushi, dukkan waɗannan malaman addinin ko dukkaninsu yau babu wanda ke da garanti in ya mutu aljanna zai tafi, kuma dukkaninsu babu wani wanda zai ba da garanti cewa idan wani ya mutu wuta za ka kashe. To amma abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci sai ka ga kai kana cikin addinin Musulunci, amma kullum ba ƙoƙarin da suke lalle sai ne na maka rahama ba, a'a, kullum ƙoƙarin da suke lalle su tura ka cikin azaba. Gashi wutan nan ba ta hannunsu, ba ta hannun iyayensu, ko ba ta hannun kakanninsu.
Kuma ba ta hannun 'yan garinsu. Duka rahamar nan lalle tana wajen Allah ne. Abin da zai baka haushi, kamar da Ali Suwaga faɗa, yau da irin matsalolin da muke fama da su a arewacin Najeriya ga sanan kullum suna karuwa, wanda da kaga jihar Kano tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda ake zaman lafiya, wanda kwata-kwata 'yan bindiga ba sa kai mata hari. To amma kuma kuna gani yanzu daga baya bayan nan, tunda aka yi sulhu da su a jihar Katsina, yanzu sun bar yankin jihar Katsina, inda suka dawo yankin jihar Kano, kullum suna kawo har-hare, sai sun zo sun kashe mutane. Yanzu kuna gani ko a jiya yanzu a jihar Kano an kama 'yan bindigan nan lalle, wanda aka damƙa su hannun jami'an tsaro. Duk da ba matasa lalle sun yi yunkurin sai sun ɗauki doka da hannu, amma kuma jami'an tsaro suka hana su, inda suka ce lalle su yi haƙuri, za a je a gudanar da bincike, domin wa'annan wanda ake tunanin 'yan bindiga ne, idan an tabbatar da cewa lalle 'yan bindiga ne, to lalle za a hukunta tsarin da doka ta tanadar. Kuma dama kafin a kama wa'annan mutane, lalle ana tunanin an gansu a jihar Kano suna ta yawo da mashina a matsayin 'yan acaɓa. Tun daga wannan lokaci aka gaya ma 'yan sanda. Duk da dai jiya ma hukumar 'yan sanda ta fito ta sanar a jihar Kano cewa lalle wannan hawa acaɓa an riga an hana, kuma an ƙara hana shi, kuma duk wanda ya kuskura aka kama shi yana acaɓa, lalle ga irin hukuncin da za a biyo mishi da shi. Abin da zai baka haushi, za ka ga duk wani sana'a da talaka zai ya dan samu abincin da zai ci, gwamnati yanzu ta haramta. Kuma ba wani abu ne sa gwamnati ta haramta wannan sana'a ba, a'a, saboda dai irin waɗannan 'yan bindiga da maɓarnata da suke hawa mashina. Dalilin haka fa yasa aka hana wannan acaɓa. Kuma wanda kowa ya san a ƙasar nan tamu, in dai ɗan ta'adda kace zaka bar ayinsa, duk abin da zai amfani da shi ka haramta, to ni na tabbatar abincin da zaka ci nan gaba sai an waye gari gwamnati ta haramta shi, ruwan da zaka sha sai an waye gari gwamnati ta haramta shi. Domin dai 'yan ta'addan nan yau an waye gari su ma suna hawan jirgi kamar yadda shugabannin ƙasar da suke hawan jirgi. Yau an waye gari 'yan ta'addan nan suna shiga mota zo su kawo har-hare a mota, kowa ya sani. Yau an waye gari 'yan ta'addan nan za su iya shiga na mace su zo su yi ɓarna. To idan aka ce duk fa a shigar da suka yi gwamnati za ta haramta, to lalle kamar yadda na gaya muku, to sai fa an waye gari komai gwamnati ta haramta shi. To don haka maganar wai a ce ba za a hana acaɓa shine zai kawo sauƙin 'yan bindiga, wannan magana banza ce. Idan da a ce yau hana acaɓa shi ke hana 'yan bindiga a gari su zo, to mu mun san jihar Borno da tuni 'yan Boko Haram sun kare, kuma da irin wannan faɗace-faɗacen da ake da kabilanci a jihar Jos da yanzu ya kare, da irin wannan wulakance-wulakancen da ake shi ma na faɗan kabilanci a Lagos shi ma da ya kare. Amma yanzu duka irin wa'annan gurare da aka ce an hana acaɓa, ku ku gani hare-haren da ake kawo so ɗaya ba taɓa bari ba. Domin dama su waɗanda suke cikin gari dama suna hawa mashina ne domin su je su nemi abinci akan wannan mashina. Su kuma wancan 'yan ta'adda, su kuma ƙungiyar su daban ne, dama kuma suna daji ne. Gashi yadda hana acaɓa nan da ake cewa an yi, lallai su ba su hannu ba, kuma kullum suna hawa mashinan nan. Wannan ɓannan da suka saba yi suna yi kullum, ba fa su daina wannan ɓannan ba. To ka gani, amma waɗanda suke suna sana'a yanzu su aka zalunta. Abin da zai baka haushi, ko wasu 'yan acaɓan da kaga an hana su acaɓa, lalle an samu nasara kansu shine saboda me ya kawo haka nan? Ba su da haɗin kai kwata-kwata. Yau idan da suna da haɗin kai, ita kanta gwamnatin ba ta isa hana su yin acaɓan ba. Domin yanzu ga su 'yan acaɓan na gaskiya an hana su su fita su nemi abinci da wannan sana'a nasu. To amma kuma su asalin masu hawa mashin, 'yan bindiga da suke zuwa su yi ɓarnan, su kama mutane su kashe su, ga su nan ba hana su ba, kuma kullum suna zuwa suna yin ɓarnan nan, ana ganin su kuma ba su daina ɓarnan ba ne, kuma har gobe ba su taɓa daina ɓarna ba. Wanda idan da a ce da gaske ne gwamnati ta sa a daina hawa mashin saboda ta da cewa da shi ake barna, ya kamata kwata-kwata ne, tunda mashin ɗin nan ba ma a Najeriya ake yin shi ba, ana yin shi ne a ƙasashen waje. To ya kamata kwata-kwata ne dilolin da suke shigowa da mashin ɗin a haramta shigowa da mashin ɗin kwata-kwata. Za a waye gari mashin ɗin babu shi. To amma ka diba gani, saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi a ƙasar nan, asalin dilolin da ke shigowa mashin ɗin su kawo shigo da shi ƙasar nan ba a hana su ba. Sannan ku duba ku gani, kayan da ake gyara mashin ɗin nan ba a hana shigowa da shi ba. Kuma inda ake sayar da mashin ɗin nan, gashi nan gwamnati tana gani ta sani, masu sayarwa ba ana su masu saida ba. A'a, wai sai wanda ya siyo ne ya zo yana hawa, sai a ce a'a, shi ne mai laifi. Ka duba ka ga fa renin wa da renin hankali, wanda asalin kamfanin ya kamata ma a ce gaba ɗaya an hana shi shigo da mashin ƙasar. To idan aka haka shikenan, ba wai sai ka ce shi mai hawan ɗaya ba, a'a, kada ya hau. Domin menene? Dama shi mai hawan ɗaya ai dama sai in an so shi da yawa an kawo shi ne har sai samu dama ya gan shi fa. Ka duba gani fa, kaga abin da ya kamata gwamnati za ga kaga ba shi suke yi ba. Ko da wani lokaci yanzu ƙasar nan 'yan ta'adda kullum idan kun lura ƙaruwa suke yi, jihohin da ba su kai har-hare kullum suna ƙara kaiwa ne. Amma yau da a ce lalle yadda muke da sojojin sama, muke da sojojin ƙasa, muke da sojojin ruwa, a ce gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye, lalle yaƙi ake da wannan 'yan bindiga tun daga shekaru 10 da suka wuce baya zuwa yau, lalle da an waye gari yanzu ko ɗaya babu su, sai tarihi su. Amma kullum za ga masifar ƙaruwa ke. Na farko, kullum sana'o'in da talaka suke, kamar yadda na gaya muku, ana ta haramta su ne. Kuma duk cikin sana'ar da aka ce ma yau an haramta, a cikin wanda masu sana'a da Damar su wasu in sun sami bindiga su ma fa za su je su ɗauka ne. To shi za ka ke gani 'yan ta'adda kullum suna ƙaruwa ne. Kuma abin da zai baka haushi, ita gwamnati za ga za ta iya hana ka sana'a saboda shi wannan ɓarna ne, zalunci ne, amma ko ba za ta iya baka aikin da zaka je ka yi ba. To ka duba ka gani ba, kuma wai aka wai a ce a'a, ba a son masu zaman banza, a haka kuma sannan a ce ai ba a son ɓarayi ne, kuma wai ɓarayi ne suke kawo mutane suna kashewa, wai kuma ana cewa lalle an damu. Wannan magana ƙarya ce. Idan da a ce lalle an damu, ko da irin wannan sana'a da ake cewa yau an hana, mutanen gari talakawa ya kamata su fito su zanga-zanga su ne cewa lalle ba su yadda a hana wani sana'a ba, domin idan an hana sana'a nan dama an buɗe ma wasu hanyar ɓarna za su je su dinga zalunci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha bidiyo na kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyo idan ku kalla.
Wato jama'a, yau ina da saƙo mai mahimmanci har guda biyu, ɗaya a Nijar, ɗaya kuma a Ghana. Ina buƙatar ku yi min wani sharing ɗin wannan bidiyon. Kuma ba akan kowa zan yi wannan maganganun ba, akan wa'annan malaman guda biyu, wanda ɗaya ɗan Nijar ne kuma ɗaya ɗan Ghana ne. Amma na ga 'yan kwanakin nan mafi akasarin wa'azinsu, to ba za ka taɓa ji sun yi akan mafi akasari, wallahi zai yi wahala ka ga sun yi shi, musamman wannan malamin ɗan Nijar nan, zai yi wahala ka ga yayi wa'azi akan Nijar, sai dai ka ga yayi wa'azi akan Najeriya. Amma na san dalilin da yasa ba zai taɓa yi akan Nijar ɗin ba, na sani. Shi kuma wannan na Ghana ɗin, kafin ka ga yayi wa'azi akan Ghana ɗaya, sai ka ga yayi wa'azi akan Najeriya, yayi wa'azi akan arewacin Najeriya 10. Yanda ka san a arewacin Najeriya aka haife su, aka halice su, yanda ka san an turo su ne dan su zo su ƙara farraka kan hankalin mutanen arewacin Najeriya. Kuma alhali idan ka je ka duba, musamman shi ɗan Ghana nan, idan ka je ka duba wani batsalar da iskancin da bokancin da ake yi a Ghana, wallahi a Najeriya ba komai ba ne. Idan aka zo ɓangaren iskancin, wato ita Ghana ma zunzurutu ita har license an bata, har license an ɗauka an bata. Akwai gurare da yawa wanda tsirara zaka iya zuwa ka yi yawonka. Akwai gurare da yawa wanda zaka iya zuwa ka ga ana ɗaukan bulofin ma ido biɗe, ko kuma kowa ya riga ya sani. Amma ba za ka taɓa ji ya kamo irin wannan guraren ya yi wa'azi a Ghana ba, sai a arewacin Najeriya. Ku yi haƙuri 'yan Ghana, ba wai ina kushe mu ƙasar ku ba ne, gaskiya ce ta biyo ta nan. Kuma ku yi haƙuri 'yan Nijar, ba wai ina kushe mu, ina zagin ƙasar ku ba ne, gaskiya ce ta zo nan. Amma ina tura goron gayyata a gun shi wannan babban malamin, dan girman Allah, in kai namiji ne, in ka cika kai malami ne, in ka cika wa'azinka na gaskiya ne, na tabbatar da cewa duk abin da akwai shi a arewacin Najeriya akwai shi a Nijar. A Nijar akwai 'yan ɗariƙa, akwai sufaye, akwai 'yan shi'a, kai a Nijar akwai ma ƙungiya ta bokaye, wanda kai ka sani, ni na sani, kuma kai ka gani, wanda har gidan shugaban ƙasa suke kaiwa ziyara. Don girman Allah, in ka isa, in dai kai wa'azinka tsakani da Allah ne, dan Allah kai wa'azi akan wa'annan abubuwan da na gaya ma, musamman akan wa'annan bokayen. Babban dai burinka da bakin cikinka ka ce shirka ko, kuma shirka dai ita ce a ce bokanci ko haɗa wani Allah da Allah ko, to akwai sansaninta a ƙasarka, me yasa baka wa'azi akan su? Wallahi yau idan ka sake kai wa'azi akan su, wallahi azin idan ka shiga kaso, wallahi sai dai uwarka ta haifi wani, amma ba dai kai ba. Amma ana tasowa ba ku da aiki sai arewacin Najeriya. Wato duka dai tura Yahudawa nan da suka je suka watsa ku a wannan makarantun farraka kan mutanen gabaki ɗaya, sai aka ce ku juyo hankalin kan arewacin Najeriya, saboda a nan arzikin yake. Idan kuka ɗauke musu hankalin, kuka sa bambance-bambance, kuka sa kafirce-kafirce, suka fara yaƙi da kansu, mu kuma iyayen gidanku Yahudawa da Turawan sai mu fito mu sace, sai mu fito mu ta sata, sai mu fito mu sace arzikin ƙasar, yanda ba za ma su yi hankalin da za su gano cewa ana musu wannan satar ba, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Dan Allah, in kai namiji ne, kai wa'azi akan 'yan ɗariƙa na Nijar, ko kuma kai wa'azi akan 'yan shi'a na Nijar, ko kuma kai wa'azi akan 'yan kiristoci na Nijar, ko kuma kai wa'azi akan wani abin da ba daidai ba ne na Nijar, ka kira sunansu, ka kira manyansu, ka kira malamansu, ka kira shugabanninsu, ko kuma kai wa'azi akan gwamnatin Nijar. Idan kai mana wannan, za mu tabbatar da cewa kai wallahi malami ne na Allah. Na rantse da girman Allah, baki rijiya ba wajen wasan bakaho ba ne. Wallahi ka sake kai wannan wa'azin a yau, in ka kwana a gidanka Allah tsina albarka. Watan dai kun zo ne don ku farraka arewacin Najeriya. To muna kira ga Baba Cani, kamar yadda ka tsare gida, ka tsare duk, ka hana wannan bambance-bambancen akan cikin gidanka, to kai musu hani dan Allah su daina tsallakowa wani guri. Ka sa dokoki su tsaya iya cikin gida kawai. Ka sa dokoki, saboda mu nan sun zo ne don su farraka mana kanmu, mu kasa gane kanmu. Gashi kashe mu ake yin, kisan mu ake, ana tarwatsar garuruwan, ba za ku taɓa ji sun yi wa'azi akan wannan abun ba.
Sai dai kawai akan wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kaza. Mu kuma gashi nan sai mai da mata zaurawa ake, sai mai da yara marayu ake yi. Kullum masifu ƙara fitowa suke yi, amma ba sa mai da hankali su yi wa'azi a kansa ko kuma su kawo mana mafitar da za mu zo mu kare kanmu, mu kare 'ya'yanmu, mu kare ƙauyukanmu, mu kare manomanmu, mu kare yankinmu. Babu wannan. Sai dai kullum su ƙara firgitarwa, kowa ya tunanin ɗaukan bindiga ko kashe ɗan uwan shi ko kashe yayansa ko kashe garinsu. Shikenan. A lokacin da abin da yake faruwa a nan, in dai kai ka kai ɗa namiji, in dai kai ɗan halak ne, ba shege ba ne, dan Allah ka yi irin wannan wa'azin da ka yi shi, dan Allah ka yi shi akan yan wasu aƙidu na Nijar, musamman ma ga wa'annan bokayen da sun yi trending, har gayyatan gidan jaridu suke, har fada shugaban ƙasa sun je. Dan Allah ka ƙara kira ka kuma ka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, ka gani. Kuma zan dawo akan wannan na Ghana, zan dawo akan wannan na Ghana. Kai kuma in ka isa, irin wannan abubuwan da ake yi na Ghana, wanda har a yanzu babu a Afirka nan, babu wata ƙasa, babu wani guri wanda zaka je ka rubuta ka ce kana so ka ga foton tsiraici ana yin shi firinkili. Wallahi in ka rubuta Ghana sai ka gani. A Ghana ake yi, kuma akwai gidajen rawa wanda tsirara ne, wanda baka yi niyyar ka kawo su ka hana su ba, ka jawo su shigo musulunci. Wai me yasa ku a ka'idan wa'azin ku ba ka wa'azin arna su shigo musulunci ne? Sai dai ku musulman ma ku yi ƙoƙarin ko kafirta su, idan kun samu dama ma ku kashe su. Me yasa? Wai anya addini kuke yi kuwa? Anya addini kuke yi kuwa? Anya koyarwar manzon Allah kuke yi kuwa? Haka manzon Allah ya koyar? Haka ne ga baki ɗaya wanda yake cikin ba ku da buri in banda ku kashe shi, ku yanka shi, shi kuma wanda baya ma kan addinin ba kwa ta shi, ba ruwanku da shi. Ba kwa tunanin a haɗa kai, ba kwa tunanin ku jawo hankali, ba kwa tunanin ku yi wa'azin da zai jawo kai da kanka zaka san cewa eh, abin nan gaskiya ne, ka zo ka bi. Sai dai kawai ko da ƙarfi ko da ƙarfa ƙarfa, in ka ga dama ka bi, in ma ba ga dama ba kai ka sani, in ma me ka yi. Kuma alhalin ƙara sa wa kanku baƙin ciki kuke yi, baƙin jini kuke yi, kullun asirin ku ne ƙara yake ƙara tonuwa. To dan Allah in ka isa kai wa'azi akan shugaban ƙasan ku, ko kuma kai wa'azi akan batsalolin da ake yi. Akwai sufaye a Ghana, akwai Kiristoci a Ghana, babu abin da ba a yi shi a Ghana. Dan Allah ka mai da hankalinka akan Ghananka kaɗai zai ishe ka. Na ba ku wannan guda biyun, amma ba ka da aiki daga abu ya fara a arewacin Najeriya, ai yan kaza, yan kaza, yan kaza, sai ka ce Najeriyan gidan uwarka ce ko gidan ubanka ne. Na rantse da Allah jama'a, mun daina daga fafa. Duk mutumin da yake so a maida matanmu zaurawa, a maida ƴaƴanmu marayu, a ci gaba da kashe-kashe, wallahi ba arewa ce a ransu ba. Wallahi duk wa'annan malaman na arewacin Najeriya, na rantse muku da darajar manzan Allah, na rantse da tsarkin mulkin Ƙaba, na rantse muku da Allah, wallahi azum ba malamai ba ne waɗanda suke son kansu, suke son musulunci, kuma suke son musulunci ya ci gaba. Wallahi mujawratun su ƴan tarwatsa addinin musulunci ne. Tun da gashi nan, gashi nan, ku yi ƙoƙarin ma ku mana abin da zai zo ya zo na mana da arewa mu lafiya mana. Kullum ba ku da buri, inda aka dosa daban, inda kuka dosa daban, yaƙin da ake yi daban, yaƙin da kuke yi daban. Kullum ana ƙoƙarin kashe wuta, kuna ƙoƙarin hura ta. Kuma wannan wutar idan ta zo kuma ba za ta bar ku ba, za ta haɗa da ku ne gabaki ɗaya. Allah ya tsine muku wallahi, Allah ya sa ku gane.
Irin halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya, Ɗahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun ne min tawaghiti hadhihi al-umma, ya halakar da al'umma masu yawan gaske, maɓannaci ne na gaske, da'iyun.
Yawa, salamu alaikum al'umma. Ni ba wa'azi na zo ba, ba aƙida na zo karewa ba, ko wani manhaji, ko wasu salafiya ko ƙadiriya ko Tijaniya ko wane ne. Magana ce za mu yi ta hankali. Wannan babin da wannan malamin ya yi magana, malami ne wanda malami ne, ina ganin mutuncin shi, ina girmama shi ko don shekarun shi, kuma malami ne wanda yana karantarwa bisa kai da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna. Amma kuskuren da wannan malamin ya yi, ina son kuma ku saurari wannan kuskure na Abul Fatah shi kuma da.
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku ce sun yi shahada ba, sai akan waɗannan.
To abun tambaya a nan, wannan Abul Fatahin suna daga cikin makasudai waɗanda suka buɗa waɗannan babuka na cima waɗannan manya-manyan malaman mutunci. Abun da ya ja hankali na har na zo na yi wannan magana, wannan malamin shi ɗan Agadez ne, ɗan Nijar ne. Ni ina kira da hukumominmu na Nijar, kas su yarda, kas su yarda, kas su yarda A buɗe babi a cikin ƙasar mu ta Niger na cin mutuncin manya-manyan malamai in sun mutu. Dan saboda inda illar take, kaga shi ya ci mutuncin Sheikh Tahir Bauchi. Sheikh Tahir Bauchi yana da jikoki a Niger, yana da ɗiya a Niger, yana da mata a Niger, yana da ƴan uwa a Niger. Ranan da shi wannan malamin zai zo mutuwa, ko ranan da wani daga cikin malaman Izala ko Ahli Sunna ya zo mutuwa shi ma a Niger, kaga dole su ma za su yi irin martanin da shi wannan malamin ya yi, wanda malami ne ɗan Niger ne, ɗan Agades. To wallahi yana da kyau hukumomin Niger su ɗauki mataki akan wannan malamin tun yanzu, su taka mishi birki. Dan saboda mu wannan bila'in na cin mutuncin marigayen malamai, wallahi ba mu son a buɗa shi a Niger. An san mu da karrama mutane, an san mu da girmama mutane, suna raye ko suna mace. A ɗauka ma Sheikh Tahir Bauchi ba musulmi bane ba, iya zuri'a da jikoki da ayyukan alkhairin shi waɗanda mun ka gani a zahiri, bai dace ba shi wannan malamin da waɗansu daga cikin malamai su ci mutuncin shi. Haka Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi, haka marigayi Albani, haka marigayi Sheikh Jafar. Ya kamata hukumomin wallahi su ɗauki mataki akan waɗanga abubuwan. Allah ya samu dace.